Ni ina mamakin gayan nan yadda ya raina wa mai gida hankali. Wai shi da gidan shi ya samu mai baki ba tare da ya gaya masa ba.
To kai me ya shafe ka?
Ko da yake ni na ma ji daɗi, gara ya yi zaman shi a nan wallahi, ba sai ya je can ba.
Ai Abdul, ka daina mamakin sauyawar yanayin ɗabi'u na mutane da kuma halayensu a wannan zamanin. Dan ya riga ya zama duwar dare. Na daɗe ganewa a wannan rayuwar kowa ma zai iya cutar da kai, sai dai in bai samu dama ba. A gani? Saboda haka na daina wahal da kaina akan sha'anin rayuwa da kuma mutane. Shi wannan Yasir da yake tunanin cewa ya cutar da ni, kansa yawa kwana ma nawa ya rage in ba ƙasar gaba ɗaya.
A'a mai gida, ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Ni nake ganin ma da ka yi zaman ka a nan tun daga wancan zuwan ba.
To ana ba wani laifi na aikata ba balle in fara hasashen cewa za a zo a kama ni. Kawai da abin da yake faruwa shine na fi son kwanciyar hankali da zaman lafiya, shi yasa nake ƙauracewa mutane. Ka gane ba? Yanzu ka fita ko kuwa?
Eh, mu je.
To idan Umita ta tashi, ki bata maganinta, dan na manta ta yi bacci ban bata magani ba.
To ba damuwa. Allah ya kiyaye.
Amin.